Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamualaikum, barkanmu da sake kasancewa da cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Gashi har su Halima sun kammala test ɗinsu na makaranta, haka masu Zafira shirye-shiryen fara jarrabawa suke nan da sati ɗaya. Gaba ɗaya hankalin Halima ya koma kan makaranta da karatu, ba ta ma samun lokacin kanta. Hatta gidan Umma da gidan Alhaji Tsoho sai ranar sati take samun zuwa saboda karatun jarrabawa. Ba ta da wata nutsuwa in ta shiga cikin makaranta, sai yamma take dawowa. Suna can library ita da Laila da sauran mates ɗinsu suna karatu. Haka ma in ta dawo gida za ta duƙufa, sallah kaɗai ke tashinta, sai kuma wani aikin da ya shafi mijinta. Shi kanshi Zan ɗin tausaya mata yake yanzu ganin ta saka karatu a cikin ranta sosai. Shi yasa girki ma sai weekend take yi musu, sai breakfast kafin su fita da safe. Da rana kowa wani abu ne yake nema ya ci. Da daddare kuma kafin Zan ya shigo gida yake biyawa wani restaurant ya yi musu take away su ci. Wani lokacin har sai ya kwanta ita bata kwanta ba, tana falo tana karatu. Har sai ya farka ne in ya laluba ya ga bata nan sai ya fito falo ya tattara ta zuwa cikin toilet ya yi mata wanka. Wani lokacin ma sai ya zaunar da ita ya bata abinci take iya ci. Ta riga ta saba, shi yake ciyar da ita da kansa. Ɓangaren Dina kuwa ta yarda da plan ɗin da Zakiya ta kawo mata, duk da tana tsoron zubewar mutuncin mahaifinta, amma Zakiya ta nuna mata daga mahaifinta har iyayen shi Zan ɗin ba za su zo magana ta fasu waje ba, tunda dukkansu suna da ƙima a idon mutane. Za su yi abin da zai zama rufin asirinsu ne, kuma shine aure tsakaninta da Zan. Ta yarda da shawaranta sosai, shi yasa ta ƙudurta a cikin ranta 6 months ɗin da ta yi allurar planning ɗin da ta yi yana ƙarewa ba za ta ƙara yi ba in Allah ya taimake ta tsarin su ya tafi daidai kamar yadda suka tsara. A cikin zuciyarta ba ta son faruwar hakan, amma ya zama dole ne tunda tana son Zan kuma tana son kasancewa da shi har abada, har yau har gobe. In ta yi mai maganar aure sai ya ƙara maimaita mata ba zai taɓa aurenta ba, tunda bai taɓa cewa yana son ta ba. Ya gaya mata ba tun yau ba, mace ɗaya ce matarsa, ita ce Zainab, ba zai iya auren wata mace ba bayan ita. Da irin wannan kalaman ya sa ran Dina ya ƙara ɓaci. Ba tare da wani dogon tunani ba ta amince da shawarar Zakiya. Amma bayan ta sun ƙara zuwa wajen bokan Zakiya na hanyar Kaduna. Daman Zakiya ta kai ta wajensa, shi yake mata aiki kan alhazanta ta samu alheri a kansu, yake kuma mata aiki in ta ga wani alhaji mai kuɗi a tsaida mata shi ta wanki rabanta. Da suka je mai da buƙatar su, ya buga ƙasa ya ce musu in suka yi haka auren nasu zai tabbata, sai dai ya ga duhu sosai a cikin al'amarin kamar yadda ya gaya musu a farko. Suka ce ba komai, kowane duhu suna maraba da shi. Sun ƙara zube mai kuɗi kan ya ƙara saka ma Zan ɗin fitinanniyar sha'awar Dina wanda ba zai iya kwana bai kusance ta ba, ko za su samu haƙƙansu ya cimma ruwa. Ya ce kar su damu, an yi an gama, su jira sakamako kawai. Sai Dina tana korar Zain, amma yana manne mata kamar wani tsohon maye mara zuciya. Cikin ikon Allah su Halima suka fara zana jarrabawar ƙarshen zangon karatunsu na aji ɗaya. Can ma Kano Zafira su ma sun fara, duk wani masoyansu yana taya su da addu'an fatan alkhairi da fatan samun nasara. Sannu sannu kamar yau suka fara, sai gashi sun kammala. Sun riga Halima gamawa. A kuma ranar bata kwana a garin Kano ba sai Bauchi, sai dai su Umma suka ganta kwatsam. Murna wajen su Zainab ba a magana, ita tana gida ta rubuta JAMB, sai farkon zangon karatu za ta fara zuwa makaranta. Ita ma din ATBU Bauchi Abba ya ce za ta yi, baya son ta yi nisa da gida. Su Halima kuwa sai da su Zafira suka gama da kwana 3 kana su ma suka gama. Farin ciki kamar mai bakinta ya ƙi rufuwa. Sai da ta kai Laila gida kana ta wuto gidan Umma direct. Dama tun da Zafira ta dawo ba su haɗu ba. Ai kuwa tana zuwa suka rungume juna suna murna kamar wasu yara. Umma na dariyar farin ciki tana faɗin su yi a hankali. Nena na faɗin yaranki Umma ba sa girma sai na jikinsu. Bayan gaishe-gaishen ɗakinsu tun na 'yan matanci suka ƙule ciki inda yake matsayin nasu har yanzu tun da Zafira bata yi aure ba. In ta zo hutu nan take sauka, ita ma Halimar nan take wasu abubuwan nata. In ta zo ko ɗakin Umma ko ɗakin Nena duka ba su da shamaki da dukkanin iyayen nasu. Hira ta ɓarke tsakaninsu. Cikin hiran ne Zafira ta kalli Halima tana faɗin wai ukti ba wani bayani ne? Kaɗan ya rage baba a auren ku ke da yaya dakta. Halima ta gyara zama tana faɗin bayanin me kuma ukti? Zafira ta ce dilla na haihuwa nake magana.
Tun ina Kano nake so na yi miki taɗin, mun ji shiru, ba wani bayani mai daɗi, ko matar likita tana planning ne? Halima ta daka mata duka a cinya tana faɗin, uwar planning ɗin, ke ma kin zama Hajiya Mama ko? Haka wancan satin da muka je gaishe su ni da First Love take mana faɗan wai ko muna tsarin iyali ne. Sa'o'in hauren mu duk sun haihu, har fa tsohon can yana mana nasihan mu ji tsoron Allah. Zafira ta ce, wallahi da gaskiyarsu. Yadda Alhaji Tsaye yake bala'in ƙaunar ku ke da yaya dakta, zai so ganin 'ya'yanku kafin ya bar duniya. Tagumi Halima tai tana faɗin, wallahi ni ma ina so ukti, Allah ne bai kawo ba. Kin san Allah ban taɓa shan kowane ƙwaya ba kuma ban taɓa allura ba. First Love ma ba zai bari ba kin sani. Zafira ta ce, to wani taimako kuka nema? Ta sauke taguminta tana faɗin, wani taimako kuwa? Kwanaki da na fara mai maganar sai ya fara min faɗa, yaushe duka duka muka yi auren, ballantana a ce ba mu haihu ba. Shi baya son irin haka, haihuwa lokaci ne, in lokacin ta yayi komai zai wuce. Daga lokacin ya ce na bar maganar, babu komai, dukansu lafiyansu lau, tunda daga kowane ɓangaren mun gaji haihuwa. Zafira na dariya ta ce, kuma fa haka ne maganarsa, in lokacin ta yayi burum za mu ji ukuti na faman laulayin ciki ana tsirtar da yawo. Ta faɗa tana wani yamutsa fuska. Duka Halima ta kai mata ta goce tana faɗin, ke fa ukuti saurin hannu ne da ke, ga zafin hannu wani lokacin. Dariya Halima ta yi tana faɗin, ke ma ɗin kwana nawa ne Alhaji Tsoho zan zuga na ce ya aura miki barista Ahmad, ko baki son shi? Ta ƙara shi faɗa tana dariya. Fuska Zafira ta ɓata tana faɗin, Allah da ban yafe miki ba kuwa ukti. Kin san yadda na tsani Ahmad ɗin nan, ko sunansa aka ambata sai raina ya ɓaci. Ta ƙara shi faɗa tana bayyana ɓacin ranta ga maganar. Dafa ta Halima ta yi tana faɗin, to wai duk me yasa ukti? Yana da wata matsala ce? Zafira ta ce, ko ɗaya wallahi, in na ce yana da matsala na ɗauki haƙƙinsa, kawai dai ba na son shi ne, ya cika takura. Rayuwar nan fa ba a dole ukuti, tun farkon haɗuwata da shi na gaya mai ba yanzu zan yi aure ba. So nake na gama karatuna, ni ra'ayina kenan. Da farko kamar ya rabu da ni, sai kuma ya dawo min, tun da yi bincike ya gano ni ɗiya nake wajen daɗin Abuja, shikenan ya kama bina. Abin da ya fi bani haushi har da ya kawo kanshi wajen Alhaji Tsoho dan shishigi, ko uban wa ya aiko shi ban sani ba. Ta ƙara shafaɗa tana wani murguɗa baki. Halima ta saki murmushi tana faɗin, shikenan tunda ba kya son shi, amma ai aure baya hana karatu ukuti. Ba gashi ni na yi auren ba kuma ina karatun nawa. Zafira ta ce, ke daban ce dama, tun tasowar ki yar gata ce, miji gare ki fa tun kafin ki zo duniya ukuti, miji kuma na nuna ma duniya. Ni ma da na samu gatanki ai tare za mu shige daga cikin. Ni ma na ji abin da ake ji. Ta faɗa tana ɗaga mata gira irin kin gane ɗin nan. Dariya Halima ta saka tana faɗin, kina son ki ji mazan nan ukuti, shi yasa nake so ki yi auren ki tun yanzu ki mori ƙuruciyarki. Zafira ta ce, Allah ko ukuti? Gira ta ɗaga mata tana faɗin, ba a faɗin ɗayan abin ukuti. Hannu ta bata suka kashe lokaci ɗaya suna saka dariya. Naina ce ta shigo ɗakin nasu tana faɗin, ku kuma 'ya'yan umma me kuka samu ne kuke ta dariya har da buga shewa? Zafira ta ce, Nena sirri ne. Nena ta ce, eh sirrin a faɗa min naji. Da sauri Halima ta ce, ka ji Nenan nan, ke da kike shigewa ɗaki kina kuskus da 'ya'yanki kina gaya mana ne? Nena ta yi dariya tana faɗin, abin na gori ne kwaji da shi dai, na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Muna zaune za a zo a gaya mana. Dariya suka saka mata ta fice. Tana kiran Umma tana faɗin ‘ya'yanta sai shewa suke suna dariya, duniya ta yi musu daɗi. Umma ta ce, eh kar fa a takura ma ‘ya'yanta, a bar su su shakata, suna daga cikin ɗakin su suna jin su suna yi suna dariya. Haƙiƙa rayuwar gidan Abba Usman rayuwa ce a koyi ga kowa. Baka isa ka bambance 'ya'yan Nene da 'ya'yan Umma ba sai wanda daman ya san kome tun farko. Nan Halima ta kai yamma, da ta so ta kai dare, Abba ya dawo ya kaɗa ta gida. Daman sun yi magana da First Love lokacin yana asibiti, ya ce in ya tashi daga asibiti zai biyo sai su koma tare. Ta share kafa kenan sai ga Abba ya dawo ya fatattake ta. Zafira ma ta so ta fita gidanta ta kwana, duka Abban ya hana, za su shiriri ce, ta bari zuwa gobe sai ta je. Sai da ta koma gida ta kira Zen ta faɗa mai ta koma gida, ya ji daɗin hakan domin yana son ya fara biyawa ta gidan Dina kafin ya dawo gida, domin yanzu abin ya koma mai kamar wani tsafi. Duk da tsafin ne baya iya haƙura da kusantar Dina, kusan kowane dare sai ya biya ta gidanta sun yi watsewarsu kana yake komawa gida. Abin ya fara damun shi saboda ko Zainarsa yakan ɗaga mata ƙafa na kwana ɗaya, amma Dina yana jin a kullum in bai kusance ta ba kamar zai mutu wani lokaci. A A lokaci ɗaya sai su yi watsewarsu ya fi sau 5, domin da ya gama kusantar ta zai ji sabuwar sha'awarta ta kama shi. Da ya san ba haka yake ba, amma ya kasa gano dalilin hakan. Ya yi challenging ɗin Dina ko maganin mata take sha, ta mai rantsuwar ba ta shan komai, ya yarda da ita. Abin da ya fi bashi tsoro, baya jin haka akan matarsa ta sunna sai akan wata karuwa. Yana kuma da yaƙinin wahala kawai yake, ba wai dan yana samun wata gamsuwa ba. Gamsuwa da nutsuwa a wajen Zainarsa kaɗai yake samu. Tuni ya san duk nema neman matan da ya yi lokacin suna London ba macen da ta kai daɗin Zainarsa. Ita Zainarsa daban kawai take, abin yana damun shi amma ya rasa wa zai faɗa matsalar shi, ballantana ya bashi shawara. Haddir ne kuma saboda Dina yanzu ba su da wani fahimta a tsakaninsu. Sakacin Zan ya kasa ya gano wani abu, ballantana ya iya kai kukansa ga Allah. Dina kuwa kakarta ce ta yanke saƙa, wani farin ciki take fama da shi na ganin Zan ya fara zama nata har abada. Sau tari har gwada shi take in ya zo ta nuna ita ta gaji ya tafi wajen Zainarsa mana, ta san da a baya ne ba zai ƙara bi ta kanta ba sai bayan wani lokaci, amma abun mamaki haka zai zauna yana mata magiya kamar yayi kuka. Haka ta kira Zakiya tana bata labari suna dariya. Zakiya na ƙara gaya mata aikin bokan ba na wasa bane, sun daɗe tare kuma yana mata aiki tana ganin ci gabansa. Nan da nan Dina ta yarda da shi 100%. Alhalin da da farko bata yarda da harkar bokaye ba. Zakiya ma faɗa suke kan hakan, sai gashi dalilin Zan komai nata ya ƙara taɓarɓarewa. Washe gari kuwa tun safe Zafira ta shirya ta tafi gidan yaye dakta wajen Halima, saboda sammako ma Zan yana gida bai fita ba. Ta zo da ya fito ya ganta baki kawai ya hangame kafin ya ce ikon Allah, wannan wani irin sammako ne kamar yaƙi. Dariya suka saka mai gaba ɗaya kafin Zafira ta gaishe shi. Tare suka yi breakfast suna hira sama-sama kafin ya yi wanka ya shirya ya fice zuwa asibiti. Bayan fitarsa suka koma falo suna hira. Cikin hirar neman Halima ke gaya ma Zafira sati mai zuwa za ta je gada ta yi sati ɗaya saboda bikin ɗan wajen Gwaggo Halima da kuma duba dangi. Zafira na jin haka ta ɗaga tsalle ta ce sai ta je. Halima ta ce shikenan, dama duk zuwan da muke tare da ke muke zuwa. Nan suka wuni tare da Zafiran, ta taya ta ta yi ma Abba da Alhaji Tsoho tuwansu da ta kwana biyu ba ta yi musu ba saboda makaranta. Da suka gama komai suka sake wanka suka shirya, Halima ta tuƙa su a motarta zuwa gidan Alhaji Tsoho. Suka kai mai nashi, yana ta ma Zafira tsiyan ta dawo bata zo ta gaishe shi ba. Tana tsoron kada da ta zo kamata miji ne. Zafira na jin haka ta haɗe rai tana harara Hajiya Mama. Alhaji Tsoho kuwa cewa yayi ban ma 'ya'yana dole ba, Amina ita ma ba zan mata dole ba. In ta zaɓi Ahmad a matsayin mijinta zan fi kowa farin ciki. Zafira na jin haka ta silale ta gudu gida, sai da Zainab ta same ta gidan Umma ta nemi mata dariya. Nan ta kai dare sai wajen 10 Zan ya zo suka koma tare. Motar ta a gida ta barta. Dama wani lokacin tana barinta a gida in ta kai dare saboda Zan ya hana ta driving ɗin dare. Da kanta ta gaya mai tare da Zafira za ta tafi gada, ya ji daɗin haka. Daman da farko ya so su tafi tare ne, ana gama biki ya tattara ta su dawo. Sai kuma ga wannan halin da yake ci, ta yaya zai tafi wani gari ba tare da Dina ba, wanda nisa da ita kamar barazanar ransa da numfashinsa ne. Ko ma ta wani hali ne shi dai sai ya raɓi Dina yake jin daɗi. Daman yana cikin tunanin mafita sai gashi ta ce da Zafira za su tafi. Sai ya ji daɗin haka ya ce zai kai su ya dawo. Allah bar shi in an gama biki ta ga dangi ta yi sati ɗaya sai ya je ya ɗauko su. Ita kanta Haliman ta yi mamaki. Zan bai taɓa barinta zuwa wani waje tun kafin su yi aure ta wuce kwana 3 zai ce ta dawo gida, amma sai gashi bai nuna wata damuwa ba. Da farko kamar za ta yi mai magana sai kuma ta watsar da tunanin da cewa ƙila ganin tare da Zafira ne za ta tafi shi yasa. Shi ya yi musu dukan wani shirin tafiya da tsaraba da komai, duk da Abba ma da su Umma sun yi iya nasu ƙoƙarin. Tun ranar Alhamis suka tafi. Zan ɗin ya kai su Umma da Nene da Abba, sai ranar ɗaurin aure za su taho. Tun safe suka fita, wajen azahar suna gada. Abinci kawai Zan ya ci, ya yi sallah ya ɗau hanyar komawa. Bayan ya cika Gwaggo Halima da kuɗin gudunmawa na wajen Abba, kuma su Halima suka bata har da na wajen Alhaji Tsoho da Hajiya Mama. Gwaggo Halima sai da ta yi kuka ta tuna da ‘yar uwarta Maryama da dalilin ta ne take ci har yanzu, tana ta kwararo musu addu'a tare da addu'an Allah ya ji kan Maryama da Abdullahi, sai da ta saka Halima da Zafira kuka. Cikin ƙanƙanin lokaci su Zafira suka saki jiki aka shiga sha'anin biki. Daman su 'yan gida ne, kowa ya ga Halima sai ya ƙara kallonta, ta yi ƙiba ta cika, ta ƙara kyau da fari. Dangin babanta da na mamanta kuma san barka suke.
Da ahalin Alhaji Abubakar Saulawa, domin ba za su manta alherinsu gare su ba. Ranar Asabar ɗaurin aure, Abba ya zo shi da daɗin Abuja da Mama Safiya da Umma da Nene. Umarnin Alhaji Tsoho kenan, ya ce shi ma ba da lalura kafa ba sai ya zo. Ba su kwana ba suka juya. Gwaggo Halima ta ji daɗi ƙwarai, har bakin mota ta raka su tana godiya. Su Zafira kuma sai da suka yi sati cur kana suka dawo. Bayan ta raka Halima ta zaga gidajen dangi da 'yan uwa. Ko ina ta je sai an yi maganar rashin samun cikinta. A yi ta cewa ko suna tsarin iyali ne, tunda su ne abun, sai ta rantse da babu abin da suke yi. Direban Abba ya zo ya ɗauke su da za su koma. Abin ya ba ma Halima mamaki. Alhalin jiya da daddare sun yi magana da First Love, ya tabbatar mata shi zai zo ya maido su, amma kuma sai ta ga ba shi bane. Kuma tun suna hanya take ta kiran wayarsa baya ɗagawa. Tuni hankalinta ya tashi, zuciyarta ta fara tsinkewa. Zafira ne ma ke ta bata baki har suka iso Bauchi. A lokacin da Zaina ke ta kiran Zain, yana gidan Dina suna ta lalacewarsu da suka saba. Dama tun safe ya yi shirin tafiya can gada ya ɗauko su, sai kuma ya sami kiran gaggawa daga asibiti, an kawo wata patient za ta haihu. Amma kuma kafar jaririn ne ke turo kai. Dr. Aisha ta yi iya bakin ƙoƙarinta, abin ya faskara. Sai an yi mata CS. Dina ce ma ta kira shi ta gaya mai. Wannan dalilin ne yasa ya bar tafiya. Daga nan ya shirya ya tafi asibiti. Bayan ya yi wa matar CS an fitar da abin da ke cikinta ba rai, sai kuma ga wani case ɗin makamancin irin haka, sai dai ita biyu ne a cikinta, ɗaya ya danna ɗaya. Ganin za su sake shiga theatre room ne yasa ya ɗaga waya ya kira Nene, ya ce ta tura direban Abba ya ɗauko su, yana busy ne. Bayan haka ma asibitin ranar ta rikice saboda akwai wasu 'yan ɗaurin aure da za su shigo Bauchi suka samu hatsari, yawanci duk asibitin aka yo da su masu raunin su. Bayan sun fito daga tiyatar ne Dina ta ribace shi ta ja shi gidanta. Da farko gida ya so ya koma ya yi wanka, amma ta hilace shi ya bar motarsa cikin asibiti ta tuƙa shi zuwa gidanta. Can suka tuɓe, ta hilace shi da salanta suka gama tambaɗewarsu a toilet kafin su yi wanka su fito. Bayan sun fito ta yi musu girki suka ci, ta ƙara hilatar shi suka koma ruwa. Tana dariya ƙeta domin ita ta saka wayarsa a silent saboda ba ta so wani abu ya katse mata jin daɗinta. Abin takaici, dukkan su ba wanda ya yi sallah azahar. Ita bata yi ba kuma bata bar shi yayi ba. Shi yasa Halima ke ta kiran wayar nashi baya ɗagawa. Wajen 2 na rana suka iso gidan Umma, suka yada zango da tsaraban gada, suka yi sallah, suka ci abinci. Shiru, First Love bai kira ta ba. Hankalinta ya ƙara tashi. Ta yi wani sukuku da ita. Zafira ce ta lura da halin da take ciki, ta kalle ta, ganinta da waya a hannu, cikin sigar tambaya ta ce, "Wai har yanzu bai ɗaga wayar ba?" Ta faɗa tana kallonta. Kai ta gyaɗa mata kafin ta zabga tagumi ta ce, "Wallahi ukuti, hankalina ya fara tashi, anya lafiya?" Zafira bata samu zarafin magana ba sai ga Umma ta fito daga ɗakinta. Ganin yadda Halima ta yi ne yasa ta zauna gefenta tana faɗin, "'Ya'yana, me ke faruwa ne? Naga kamar kuna cikin damuwa." Zafira ce ta ce, "Ukuti ce ke ta kiran ya dakta tun muna hanya bai ɗaga ba, yanzu ma ta kira still bai ɗaga ba kuma bai kira ba." Ta ƙara shi faɗa cikin sigar damuwa tana kallon Zaina wacce ta yi kamar ta fashe da kuka. Kallon ta Umma ta yi kafin ta ce, "Ina ga aiki ne ya mai yawa, domin shi ya kira ne da safe ya ce a tura direban abbanku ya taho da ku, aiki ya yi mai yawa a asibiti." Da sauri Zafira ta ce, "Kin ji ko Ukuti? Dan Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai lafiya." Umma ta dafa kanta tana faɗin, "Karki dami 'yata, yaron ne yana lafiya, kin ji ko?" Kai ta ɗaga ma Umma, lokaci ɗaya ta ƙwaƙulo murmushi wanda iya saman fuskar ta ne bai kai zuci ba. Domin haka kurum take jin wani tsinkewar zuciya. Hira suka fara sama-sama da Umma, sai kawai ta fara hamma ƙarya. Umma ta kalle ta tana faɗin, "Bacci? Maza je ki kwanta kafin anjima ki wuce gida." Dama abin da take so kenan. Ta tashi ta shige ɗakin su ta faɗa kan gado tana jin zuciyarta na rawa, wani iri ta ji ba yadda ta saba ji ba in First Love ya tafi asibiti. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.